Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya, Allah ya sa haka, amin. Ya 'yan uwana, ina mana barka da yammaci. To, sunana Bazalla. Ina son yin amfani da wannan dama in miƙa saƙon godiyata ga Allah Subhanahu wa ta'ala domin shi ya lamunta kuma ya ba da iko aka yi wannan ayyukan alkhairi. To kuma sai wannan gidan mujalla na Matashiya, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi ya kuma taimake ku ranar da kuke da buƙatar taimakonsa a duniya da lahira saboda ma'aikin Allah. Sannan da kuma mahukunta da attajirai da ƙungiyoyi da suka dage suka tsaya tsayin daka wajen ganin an taimaki waɗannan mutane na local government na Ƙunci wajen samar musu da ruwan sha wanda suke ta fama da shi kimanin sama da shekara 100. Da taimakon Allah da taimakon wannan gidan mujalla na Matashiya da ku kuka je kuka gano wannan matsala, har kuka ɗauko kuma kuka wallafa, al'umma suka taya ku yaɗawa. To da duk waɗanda suka yaɗa ɗin da waɗanda suka taimaka ɗin da waɗanda suke niyyar taimakawa ba su da abin taimakawa, da mu da ku baki ɗaya Allah ya samu a ceton Manzon Allah alaihi salatu wassalam. Allah kuma ya ƙara muku daraja da martaba wannan gidan jarida da dukkanin waɗanda suka yi wannan ayyukan alkhairi da ma waɗanda suka yi niyya ba su da iko. Duka Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma ina so in ɗan ja hankali ga mahukunta musamman na jihar Kano da kuma su kansu na Ƙunci Local Government. To alhamdulillah, shi dai suna yana tasiri akan duk abin da aka sa mashi, musamman ko suna na ɗan adam ko suna dai akasin haka. Tunda har Manzon Allah alaihi salatu wassalam sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da musulunci ya zo akwai sahabbai da dama wanda ya umarni da a canza sunayensu. Wasu kuwa dama tun kafin musuluncin sunayensu mai kyau ne. To shi suna yana tasiri ne akan duk wanda aka sa wa shi. Shi ya sa ake son iyaye a yi ƙoƙari wajen sa wa ɗa nagartaccen suna, sunayen bayin Allah, sunayen sahabban Manzon Allah da sunayen annabawan Allah. Domin duk wanda aka sa wa suna na bayin Allah, musamman mu daga ɓangaren mu za ka ji wasu sun ga suna a'a da Larabci ba san ko sunan dabba ne ko sunan mene ne, sai ka ji mutum kurin ya zo ya ƙaƙaba ɗansa kurin shi suna ya masa daɗi a baki. Ba wai suna ya ma daɗi a baki ba, ko da sunan sahabbai ne ko sunan annabawa dan ya ma daɗi a baki. Ka dinga roƙon Allah da Allah ya tarfa wa ɗan nan naka albarkacin ainihin mai sunan, ko sahabi ne ko annabi ne. Kuma dama wannan Allah yana yin haka. In ka sa wa ɗa suna na mutanen kirki, to Allah yana ɗauko wani ɗabi'u na mutanen kirki daga ainihin mai sunan a sa a jikin wannan yaro ko yarinya. To shi ya sa wannan Ƙunci Local Government ya kamata a ce an canza wannan suna. Domin kuwa akwai wani abu da jihar Kano na ga sun yi, duk da abu ne wanda a lokacin da Faransa suka yi waɗannan abubuwan na taɓa janibin Manzon Allah alaihi salatu wassalam. Jihar Kano su ma sun yi ƙoƙari wajen su ba da kariyarsu, su ma su ga sun yi wani abu wanda za su yi na ganin su ma sun faranta wa masoya Manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wannan ba maganar siyasa ba ce ba. Duk da haka a kan janibin Manzon Allah alaihi salatu wassalam, duk wanda ya ba da kariya ga wannan janibi ko sahabban Manzon Allah alaihi salatu wassalam, to ko da baya sallah to za mu yabe shi kuma za mu yi mai fatan alkhairi. To jihar Kano sun yi ƙoƙari wajen canza sunan wani titi a jihar Kano. To kuma ni na yi imani da Allah kuma na san wannan titi, kuma duk wani wanda yake ɗan asalin jihar Kano, ɗan birnin jihar Kano, in dai ya san wannan titi na France Road wanda aka ce an canza shi zuwa Madina Road ne ko me? To ni a nawa ganin kaf faɗin jihar Kano ba inda ya cancanta da a sa masa da suna Madina kamar wannan local government na Ƙunci. Domin albarkacin ainihin Madina asali aka sa wannan suna a wancan local government. To lallai wannan local government za su samu abubuwa na alkhairi dalilin sunan, ai suna ne na waje mai albarka. To za su samu abubuwa na albarka ƙwarai da gaske. To shi ya sa wannan France Road da aka ce an canja.
An sa masa Madina Road. Ni a nawa ganin wannan duk wanda yake birnin Kano ya san an yi ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi, tunda akan janibi ne na Manzon Allah aka yi wannan aiki. To amma ni a nawa ganin lallai ana so a mutunta Manzon Allah alaihi salatu wassalam, a karrama shi. To kaf faɗin jihar Kano ba inda ya cancanta da a sa wa suna Madina a nawa ganin. In ba Government House ba, to sai dai wannan local government a canja masa suna zuwa Madina. Amma nan titin bai cancanta da suna Madina Road ba, saboda duk wanda yake birnin Kano ya san wannan titi hanya ce wadda ake zuwa duk wani wajen fasikanci na jihar Kano, to ta wannan titin ake zuwa. Ta wannan titin ake hawa a tafi duk wajen fasikanci na jihar Kano. Wajen shan giya ne, wajen neman mata ne, wajen abubuwa dai barkatai gashi nan. To ni a nawa ganin wannan waje bai cancanta da suna Madina ba. Madina a sa wa wancan local government in karamci da martaba ake so a nuna ta Manzon Allah alaihi salatu wassalam, a canja wancan sunan local government zuwa Madina, ko kuma shi Government House a mai da shi Madina in ana so a nuna martaba da karamci. To mu mun fi buƙata ma, ba ma mu buƙata kaf Kano a sa wani suna wani local government ko menene kamar wancan dai na Kunchi local government, kurin ya zamana shine Madina. Madina local government, domin shi kaɗai ne suna da ya dace da wannan local government, domin abubuwan da ya dame su na ƙuncin ya dame su, to alfarmar wannan suna da kuma ainihin Madinan da mai Madinan, to za su ga warakar waɗannan abubuwa da suka dame su, suka addabe su. Allah ya sa a ji shawarar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.